Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Wata girgizar ƙasa ta afkawa tsibirin Java na Indonesia inda ta hallaka kusan mutane 162 tare da jikata wasu ƙarin ɗaruruwa. Shugaban Kenya William Ruto ya ce sojojin ƙasashen gabashin Afirka za su tabbatar da zaman lafiya a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ƙwararru a Senegal kuma na amfani da filasta har 20 wajen yin ɗori ga masu larurar lankwashewar tafin ƙafa. Wata girgizar ƙasa ta afkawa tsibirin yammacin Java na Indonesia. Jami'ai sun ce akalla mutane 162 sun halaka, kuma wasu ƙarin kimanin 700 sun samu raunuka, da dama daga cikinsu munana ne. Girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 5.6 ta afkawa garin Cianjur na yammacin Javan, kuma ta'adin da ta yi a ƙarƙashin ƙasa har ya kai zurfin kilomita 10 a cewar ƙwararru daga Amurka. To har mazauna Jakarta, babban birnin Indonesia, sun iya jin girgizar duk da cewa birnin na da nisan kilomita 100 daga inda abin ya faru. An kwashe jama'a daga gine-gine masu benaye. Jami'ai sun yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar wata ƙaramar girgizar ƙasar ta biyo baya, kuma adadin mamatan zai iya ƙaruwa. Yankin da girgizar ƙasar ta faru dai yana da cunkoson jama'a kuma akwai haɗarin aukuwar zabtarewar ƙasa. Masu aikin ceto sun yi yunƙurin kwashe jama'a daga gine-ginen da suka ruguje kuma sun yi nasarar ceto wata mata da jaririnta. Shugaban Kenya William Ruto ya ce sojojin ƙasashen gabashin Afirka za su tabbatar da zaman lafiya a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ƙungiyar 'yan tawayen M23 da wadda galibin mayaƙanta 'yan ƙabilar Tutsi ne na Kwangon ta ƙwace sassa da dama na gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Kwangon. A lokacin wata ziyara da ya kai birnin Kinshasa, Mr. Ruto ya ce mayaƙan na M23 mutane ne masu aniyar tada zaune tsaye ko ta halin kaka. Congo dai na zargin makwabciyarta Rwanda da goyon bayan ƙungiyar ta M23, amma Rwandar ta musanta hakan. Ga ta bakin shugaban Kenyar.
Peaceful and secure and stable Eastern DRC.
Samun zaman lafiya mai ɗorewa a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma ƙasar gaba ɗaya yana da alfanu ba wai kawai ga jama'ar Congon ba, har ma ga mutanen yankin.
And that is why we are committed under the East Africa Community to do
Don haka ne a ƙarƙashin ƙungiyar Gabashin Afirka muka sha alwashin yin duk abin da ya wajaba domin tallafawa mai girma shugaban ƙasa da gwamnatin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congon da mutanen ƙasar ta yadda za mu iya samun zaman lafiya.
To a nashi ɓangaren, shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya gode wa gwamnatin Kenyar bisa goyon bayan da take ba a ƙasarsa.
Dès son arrivée à la tête de son pays, le président kenyan
Tun lokacin da shugaba Ruto ya hau mulki ya fito fili ya bayyana aniyarsa ta taimakawa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo wajen samun zaman lafiya mai ɗorewa, wanda aka kasa cimmawa a gabashin ƙasarmu tsawon shekara 20. Abin da ya yi ya sosa mana rai matuƙa, kuma za mu ci gaba da gode wa Kenya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. China ta ba da rahoton mutuwar mutane uku a birnin Beijing tun daga ranar Asabar a sanadiyar cutar corona. An dai samu karuwa mai yawa ta waɗanda suka kamu da cutar a birnin. Wannan dai shine karin farko da hukumomin China suka amsa cewa cutar ta kashe wasu mutane tun cikin watan Mayu. Bayan tattaunawa har zuwa tsakiyar dare, wakilai daga ƙasashe kusan 200 a taron COP27 kan sauyin yanayi sun cimma yarjejeniya akan kafa wani sabon asusu wanda zai taimaka wa ƙasashen da matsalar ta sauyin yanayi ta fi wa illa. Sai dai wasu daga cikin mahalarta taron wanda aka yi a Masar sun nuna rashin gamsuwa saboda yarjejeniyar bata kumshi batun rage amfani da makamashi irin su kwal da man fetur da kuma iskar gas ba. An fara wani babban taro yau a birnin Cape Town na Afirka ta Kudu akan yadda za a inganta aikin ɗori Ga masu larurar wato lankwashewar tafin kafa. A kowace shekara dai ana haihuwar jarirai 200,000 masu irin wannan larura a duniya. A Senegal, inda kashi 20 cikin 100 ne kacal na masu irin wannan larura ke samun magani, ƙwararru sun yi nasarar gano wata dabara da ba ta buƙatar tiyata wajen yin ɗorin, inda suke amfani da filasta. Ga dai Bilkisu Babangida da fasarar rahoton Naomi Grimley.
A shekaru 14, Serin ya dogara ne da mahaifiyarsa don kai shi asibiti, to amma za ta yi duk abin da ya kamata ga ɗan da aka haifa da ƙafafun da suka lanƙwashe. Wata lalura ce da ake haihuwar mutum da ita, wacce kuma ke shafar yaro ɗaya cikin 800. Haka yake tafiya. Koyaushe burinsa ya zama ɗan ƙwallon ƙafa.
Am na ñoo xam dañoo waxoon ne sax du dox.
Wasu sun ce ba zai yi tafiya ba, kuma cutar ba ta da magani.
Mahaifiyarsa ta san irin mummunar rayuwar da yake fuskanta a ƙauyensu.
Parce que moom dafa defoon problème.
Duk lokacin da na aike shi inda zai yi wata 'yar tafiya, yakan ƙi ya je saboda kunyar halin da yake ciki. A makaranta, yara sun yi masa ba'a game da ƙafafunsa. Wani lokaci ya ƙi zuwa makaranta har kwana 3. Hakan na jawo min ɓacin rai sosai.
Likitocin Senegal na daga cikin waɗanda ke jagorantar yi wa manyan yara aiki ta hanyar amfani da abin da ake kira salon Ponseti. A da, yaron da ya riga ya fara tafiya da karkatacciyar ƙafa za a shaida masa cewa tiyata ita ce kawai zaɓi, alhali galibi wannan hanyar ba ta da haɗari. A wani asibitin da ke wajen babban birnin ƙasar, suna gano masu fama da lalurar tun da wuri. Ita ce ainihin dabarar wannan aiki wanda ke taimakawa ƙafafu su miƙe.
Aƙalla muna yin ɗori biyar, wato ɗorin baya da muke canjawa kowane mako. Da wannan filastan ne muke gyara wannan matsalar.
Tawagar likitocin sun dogara ne da maganar baki domin iyaye su kawo jariransu.
Wannan yarinyar kwanaki 13 da haihuwarta kaɗai. Wannan shi ne ɗorinta na biyu. Yana sauƙaƙa samun sauƙi kuma ƙafafu ba su da ƙarfi sosai lokacin da suke ƙanana. Wannan shi ne ma'anar ganin su da wuri, mun fi samun sakamako mafi inganci.
Wani abu game da maganin ciwon malƙwasar tafin ƙafar shine yana da arha ƙwarai, kuma yana da sauƙi matuƙa, baya buƙatar ƙwararrun likitoci. Ba a samun tsarin Ponseti kwata-kwata a Senegal lokacin da Ummu take ƙarama. An yi mata tiyata, amma abin ya ci tura. Yanzu tana cikin shekarunta 30, likitoci na ta duba ko za a iya ƙara yin wani abu.
Bon, dama doon ne juste xawma.
Nikan tambayi mahaifiyata me yasa nike haka. Tana amsa min da cewa ikon Allah ne yasa aka haihe ki haka.
Ta bar makaranta kuma ko da aikin keken ɗinki ya yi wuya saboda zafin da take ji a koda yaushe cikin ƙafarta.
Sama rêve mooy dama doon toog même nii di naan.
Mafarkina shine za a wayi gari wataran in samu taimako don in yi tahiya yadda kowa ke yi, ko kuma idan ba haka ba, to aƙalla in iya sanya takalma in yi hulɗa da abokai.
Abin takaicin, ba abin da za a iya yi a lamarin Ummu. Mako guda bayan haka, Serin ya dawo asibitin don cire ɗori na 20. An kuma yi masa ƙaramin aiki don sakin jijiyoyin ƙafafun. A yanzu kowace ƙafa ta daidaita. Zai buƙaci taimakon motsa jiki don sake koyon tafiya, to amma dubi ci gaban da aka samu a ƙafafunsa. Burinsa na yin ƙwallon ƙafa na kusa da tabbata.
To a ci gaba da gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa da ake a Qatar kuma, yanzu haka ana fafatawa tsakanin Amurka da Wales. Kawo yanzu dai Amurka ta ci ɗaya, Wales kuma na nema. Tun farko an buga wasanni biyu a yau ɗin, inda Ingila cikin sauƙi ta lallasa Iran da ci 6-2. Senegal kuma ta fara gasar da kafar hagu, inda Holland ta doke ta da ci 2-0. An shirya gobe kuma Argentina za ta kara da Saudiya, sannan Tunisia da Denmark, Faransa kuma da Australia. To za ku samu duka waɗannan labarai ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa mun kwana lafiya daga nan London.